بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو تشغب يو لكراتمنا إحياء علوم الدين na Hujjatul Islam al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Muna cikin karatun babi na biyu kamar da yadda muka faɗi a cikin Kitabul Ilm. Yau za mu ci gaba da kaso na biyu na ilmoman da Imam al-Ghazali ya tabbatar da cewa su ne ulumul akhira. Bayan kashi na farko na ilmul mukashafa, wanda za a iya cewa shine kamar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Kashi na biyu a kashe-kashen da al-Imam al-Ghazali ya yi shine ilmul mu'amala, wanda a baya can dama al-Imam al-Ghazali ya yi magana, mun yi watan karanto maganganunsa masu tsawo a cikin abin da ya gina wannan littafi na gaba ɗaya na Ihya Ulumuddin akan wannan janibin na biyu na ilimin lahira, shine ilmul mu'amala. Idan aka ce ilmul mu'amala, shine shigar da nufan Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan abin da bawa yake yi na rayuwansa. Qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya zama duk abin da bawa yake aikatawa na rayuwansa ya shigar da nufin Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, ya jarrade wannan aikin da nufin wani Allah, da riya, da son a ganshi, da sauran dukkan abubuwa na munanan halaye. Domin wannan lamarin tafiyan gaba ɗaya tafiya ne na jid, kamar yadda malamai suke cewa al'amru jiddullah hazala fihi, watan tafiya ne na aiki na jid, na yi da gaske, ba lamari ne na wasa ba. Idan muka kalli wannan zamu ga cewa a taƙaice shine abin da ake nufi da ilmu tazkiya, ko abin da ake cewa tazkiya, watan janibin tsaftace halaye, ko abin da sufaye suke cewa tasawuf takhalluqan, watan janibin gyara halaye irin wanda dai Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alqur'ani, qad wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wato ita wannan nafsu da tsarkake ta da gyara ta da nisantar da ita daga dukkan mummunan hali da kusantar da ita ko shigar da ita cikin dukkan nagartaccen abu, a tsawara nafsu ta sami ruqiyyi daga mustawan munanan nafs al'ammaratu bisu'i zuwa annafs ar-radiya al-mardiyya. Wannan tafiya ne mai tsawo wanda yake bukatan jagorancin mutanen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake bukatan riyada, wanda yake bukatan mukabada da juhud, wanda shine a faɗin al-Imam al-Ghazali wannan kaso na biyu na ilimin da ya zama fardu ainin, wato wanda yake wajibi a san shi ga ɗan adam a cikin ilmin lahira. Kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake gaya mana ba dan komai, hadisin Anas ibn Malik ingantacce, inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ba dan komai Allah subhanahu wataala ya aiko shi ba sai dan ya cike waɗannan kyawawan halaye. Wani daga cikin sufaye, Abu Muhammad al-Jurairi, wanda yake shine khalifan Junaid al-Baghdadi, an tambaye shi menene ta'arifin tasawuf, yace at-tasawuf huwa ad-dukhulu fi kulli khuluqin saniyyin wal khuruju min kulli khuluqin daniyyin, ko al-khuruju min kulli khuluqin daniyyin wad dukhulu fi kulli khuluqin saniyyin. Watan sufanci a wajensa shine fita daga dukkan wani hali daga cikin munanan halaye da shiga cikin kowane hali daga cikin kyawawan halaye. Da yawa daga cikin sufaye sun arrafa tasawuf a matsayinsa na kyawawan halaye. Zaka ji suna faɗi at-tasawuful khuluqu faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fit tasawufi. Watan sufanci duk abin da ake nufi da shi shine kyawawan halaye da gyara zukata. Duk mutumin da ya wuce ka a cikin kyawawan halaye, ya wuce ka a cikin nagarta, to ya ƙare, ya wuce ka a cikin sufanci. A tasawuf a nan wajen, ko gyaran zuciya a nan wajen, abin da ake nufi da shi kamar yadda muka faɗi, fitar da zuciya daga munanan ɗabi'u, fitar da zuciya daga munanan halaye, riya, yin abu ba dan Allah ba, wanda bayan Allah har ya kai suna kiran shi ashirkul khafi ko ashirkul asghar, watan sun kalle shi a matsayin wani nau'i na shirka. Ya za a cire riya daga zuciya, ya za a cire bakin ciki, ya za a cire hassada, ya za a cire ha'inci. An saka aiki ka yi ba daidai ba, ka ha'inci, ka ci amana wanda suka ɗaura ka. Ba wai kawai Allah subhanahu wataala ya ce wailul lil mutaffifina ga masu awo bane, ga kowane ma'aikaci, ma'aikacin gwamnati a wajen aikin gwamnatinsa, a ɗan kasuwa a wajen kasuwancinsa, mai kowane irin mu'amala a wajen mu'amalansa, Kada ya yi tatfifi, mai kowane irin mu'amala a wajen mu'amalansa ya kyautata aiki, saboda Allah subhanahu wataala ya rubuta kyautatawa a cikin komai. Haƙƙin Allah ne subhanahu wataala akan bawa ya guji munantawa, ya guji ha'inci a cikin amanar da Allah subhanahu wataala ko bayan Allah subhanahu wataala suka ɗaura masa. A kwaɗayi misali, san girma, san duniya, ita kanta mutum ya zama yana son duniya, yana son tara abin duniya, a girman kai, rawanin tsiya kamar yadda Bahaushe yake cewa, da dai sifofi suna nan babu iyaka wanda ake kiransu wato su ne alhulukud dane din, su ne a mummunan halayen waɗanda wajibi ne don mutum ya zama na Allah subhanahu wataala sai ya fita daga dukkan waɗannan munanan halaye, ya kuma canza waɗannan riguna na ƙazaman halaye da riguna na nagartattu na kyawawa. A waɗannan kyawawan su ne waɗannan abubuwan irin su alfaqru wasabru washukru walhubbu wattawakkulu warrida da sauransu, waɗanda daga baya dai bayan Allah ma suka mai da su kamar maqamat, wata maqaman da mai tafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yake yankewa. Farko ya fara daga tuba, bayan tuba ya tafi makamin wara, bayan wara ya tafi makamin zuhud, bayan zuhud ya tafi makamin fakru, bayan fakru ko sabru, bayan sabru ya tafi makamin fakru, bayan fakru ya tafi makamin shukru, bayan shukru ya tafi makamin, wasu suna sa hubbu, wasu suna ɗaukan hubbu a matsayin hali, ya tafi tawakkul, bayan tawakkul ya tafi zuwa rida. Haka watan waɗannan matakai da ake tattakawa bawa bayan farkawan shi daga naumul ghafala, daga baccin gafala, in yi shirin nufan Allah subhanahu wataala. To waɗannan su ne al-akhlaqus saniya din, wanda yan Allah yadda za mu ji su a hankali daga wajen al-Imam al-Ghazali, kowanne daga cikin su me yake nufi kuma me ake buƙata daga bawa a cikin yanke irin waɗannan mukamai. Hakika al-Imam al-Ghazali ya tabbatar cewa mutane waɗanda watan manyan fuqaha da dama sun fi buƙata, kuma wannan hakika ne, dan adam ya fi bukatan waɗannan abubuwa. Ya zai ya raba kansa da ha'inci, ya zai iya zama ba mai riya ba, ya zai iya zama mai gaskiya, ya zai iya nisanci ƙarya, ya zai iya nisanci cin amana, ya zai iya nisanci cutar da wani, ya zai iya nisanci girman kai. Dan adam ya fi bukatan waɗannan akan waɗancan abubuwan da dukansu furudul kifaya ne na fiqhu da ake inhimaki, ake mai da hankali akan su, a yi ta ta'ammuki a cikin su, wanda al-Imam Ghazali yana ganin duk wancan ta'ammukin a cikin waɗannan abubuwa na fiqhu ba abin da yake haifar da su, ba abin da yasa da yawa suke yi, sai dai kawai suna son ri'asa, suna son shugabanci, suna son ɗaukaka, saboda nisantan munanan halaye da tashabbusi da kyawawan halaye ba kasafai suke ba da ɗaukaka na duniya ba. Amma zurfi a cikin sanin masail na fiqh wanda ɗan adam ba ma dole ya zama yana buƙatan su ba. Misali, akwai abubuwa wanda tsawon rayuwar mutum ma kila ba zai taɓa buƙatuwa shi kansa akan wannan ba. Irin matsaloli da yawa a cikin fiqh na mu'amala zaka gansu ga sunan ana karanta su a fiqh, amma dai kawai ana karanta su, amma ba a matsalar li'ani misali, a matsalar zihari, matsalan salam a cikin mu'amala, matsalan irin su musaqat, irin su ga sunan dai matsaloli mugharasa da sauran matsaloli da yawa a cikin alaƙoƙi na manoma, wanda yake wanda ba alakansa ba ne wannan, ba dole ya zama ya buƙaci waɗannan abubuwan ba, saɓanin waɗannan da dukkan mutum don ya sami tsira gobe a wajen Allah subhanahu wataala dole ya zama ya buƙaci waɗannan ilmoma. Amma da yawan mutane suna barin waɗannan, kamar da Al-Imam Ghazali ya faɗa, in ka tambaye za su ce maka ai saboda a fardu kifaya ne, saboda al'umma suna buƙata. Alhali fardu kifaya kila da mutane da yawa da sun tashi da wannan sun yi din, sun wadatar da kai daga yi, ma'ana tun da su sun yi ba dole kai sai ka yi ba. Abin da ka fi buƙata shine ya za ka gyara farillan ainihinka na yadda za ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala, yadda za ka tsarkake zuciyanka, yadda za ka zama ka waton tsira daga auhal, daga aniyab ɗin shaidan, ka tsira daga watan kama tarkon shaidan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Ya kaddamar da wasu misalai da dama Allah ya saka masa da alkhairi, na malaman fiqhu na zahiri. Ko da yake an ce malaman fiqhu na zahiri, irin waɗannan ba sa cikin waɗanda suke fiqhun zahirin kaɗai suka sa a gaba. A'a, mutane ne wanda kamar yadda muka ce addinin musulunci lokacin yana tattare gaba ɗaya, ana gadansa gaba ɗaya, fiqhul zahir din ba a raba shi da fiqhul batin ba, sai dai kila a sami wani ya fifita ko ya fi zurfi a wani janibi, ya rage a wani janibi. Ya ba da misalin kissan al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, wanda yana da alaka mai ƙarfi da wani bawan Allah wanda makiyayi ne kawai, Shaibanu Ra'i, sanannen makiyayi ne cikin bayan Allah sufaye, amma al-Imam Shafi'i yana girmama shi ƙwarai da gaske, kuma har ma yana ginuwa akan wasu mas'aloli, wasu fatawoyi nashi. An ce sun taba tambayan al-Shaibanu Ra'i akan ko da yake wasu sun karyata wannan kissan, to muhimmi dai kawai sun tambayi wani bawan Allah wanda yake, domin wasu na ganin cewa ma al-Imam Shafi'i ko Ahmad ba su haɗu da Shaibanu Ra'i ba, amma dai muhimmi shine wato sun taɓa tambayansa akan hukuncin zakka. Suka ce mashi wai zakka na awaki 40 nawa ne? Ya ce to zakkar raƙumi 5 nawa ne? Ya ce to kana tambaya ne a wajen mu ko a wajen ku? Ya ce idan a wajen mu ne duka na Allah ne, so da ka ba maganin cewa nawa zaka baiwa Allah, amma idan a wajen ku kake tambaya to shikenan zaka ba da dan akuya ɗaya. A wannan irin fahimtar sa mai zurfi, an ce wani lokaci sun taɓa tambayansa shi da Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda har sai da ya kai ma Imamu Ahmad yana miƙewa, yana zama, yana kabbara saboda jinjina amsan da Shaibanu Ra'i ya bayar a lokacin da suka tambaye shi akan hukunci. A doguwar kissa ce dai, su har ta kai ma sun tambaye shi akan hukuncin mutumin da ya bar sallah, salloli, sallah guda ɗaya, kuma har salloli da yawa suka kewayo. A wato ya bar kamar sallar asuba misali, azahar, la'asar, magriba, isha, sai bayan isha ya tuna ya bar sallan azahar. Shaibanu Ra'i ya ce masu to wannan bawa ne ya manta da mai gidansa. Idan ko bawa ya fara ya haka to ya cancanci ukuba, don haka za a tilasta shi ya rama duka waɗannan sallolin na rana. Wanda yake ya bada wannan amsan da alfurqanul ilahi ne, ba wai ya karanta masail ne na fiqh da sauransu ba, a'a wannan hasken ne da Allah subhanahu wataala ya gaya mana in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. To irin wannan furqan din ya taimaki Shaibanu Ra'i wajen wannan amsan wanda aka ce Imamu Ahmad ibn Hanbal a kansa ma ya gina mazhabansa. Muhimmi dai shine al'imamu Ghazali, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi ta bayanin yanda wannan fikihu na gyaran zuciya, fikihun lahira yake shine mafi muhimmanci akan wannan fikihu na duniya, ba tare da cewa fikihun duniya bai da amfani ba, kamar yadda muka yi ta faɗa a baya cewa wannan fikihun duniyan ba za a iya isa zuwa ga lahira ba sai ta hanyar shi. Amma lallai abin da ya fi kamata a muhimmanta shine ɓarayin gyara zuciya da yadda za ta zama ta Allah subhanahu wata'ala, da yadda za ta tsarkaka daga dukkan shawa'ib wanda suke zama hujub, suke zama iyakoka tsakanin bawa da isa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.